A nan Abuja gaskiya yawanci wanda suke tafiya a kafa, idan mota ya buge su, ba da yawa ba ne suke iya rayuwa saboda yawan jikata da suke samu a wannan haɗarin. To Abuja dai, kamar yadda jama'a suka sani, babban gari ne kuma cibiya ne na gwamnati. Akwai jama'a da yawa, akwai ababen hawa da yawa, kuma akwai hanyoyi kuma masu kyau a cikin nan Abuja. A kuma akwai abubuwan da mutane kuma suke yi wanda ke kawo haɗuran. Na farko, yawan gudu a cikin gari. Mutane da yawa suna yin kuskure su yi guje-gujen da ba daidai ba. Sannan akwai aron hannu, hanyoyin da ba nasu ba suka ga motoci suna ɗauka suna bi, kuma shi ma yana jawo haɗura sosai. To biye da wannan akwai yin amfani da waya a lokacin tuƙi, kuma yakan iya kasancewa da haɗari. Sannan musamman masu tafiya a kafa, mutane suna iya tsallaka hanyoyi inda yake da yawan haɗari sosai. To wa'annan mutane muna kiransu mutane wanda suke da rauni akan hanyoyi. Na farko, masu tafiya a ƙasa, wato pedestrian kenan. Na biyu, masu tafiya a mashin. Mashin kuma kaga kafa biyu ne, bai kama ƙasa kamar mota ba. Mota na da kafa huɗu, wannan kuma kafanta guda biyu ne. Sannan na biyu akwai keke wanda ake kiranta keke napep. Keke napep din kuma ita ma kafanta uku, ba mota ba, ba mashin ba. Kuma waɗanda suke zaune a cikin keken nan, su ba su kasance cikin mota an rufe kamar yadda mota take ba, ba kuma ba su zamance a waje kamar yadda mashin yake ba. To su ma idan haɗari ta samu suna zama a cikin mummunan hali sosai. Kuma idan an lura a cikin na FCT akwai gadoji da ake kira pedestrian bridge, gadojin tsallaka titi. Kuma wannan gadojin an sanya su ne a wuraren da an gane cewa akwai motoci masu yawa, kuma gudun da ake a wannan wurare ba zai yiwu ba a ce mutum wanda ke da tafiya da kafa ya je yana hayaniya a cikin motoci. To amma mafi yawancin lokatai muna samun masu tafiya a kasa wanda ba sa bi wannan gadojin, kuma a dalilin haka muna samun yawan haɗura sosai a nan cikin Abuja. Kuma bugu da ƙari akan wannan, a nan Abuja gaskiya yawanci wanda suke tafiya a kafa, idan mota ya buge su, ba da yawa ba ne suke iya rayuwa saboda yawan jikata da suke samu a wannan haɗarin. Yanzu a watanni 3 da suka gabata, wato daga watan 7 da 8 da 9, mun samu yawan haɗura a cikin nan Abuja sama da 365. Sannan wayanda suka mutu a cikin wayannan watanni sun kai mutum 68. Sannan yawan wayanda abun ya shafa, haɗuran gaba ɗaya jimlansu ya kai mutum 600 da wani abu. Ba ko ina ba ne ya kamata a ce mai tafiya da kafa ya yi ƙoƙari ya tsallaka hanya. Idan inda akwai wuta, inda danja take, to ya kamata ya saurara ya duba sai lokacin da wannan danjan ta bashi green, kore kore haka, to shine daidai mai tafiya a ƙasa zai tsallaka hanya. Na biyu, akwai wuraren da ba wurin danja ba ne ba, ko kuma wurin kuma motoci na gudu da yawa, wuri ne bai kamata a ce masu tafiya a ƙasa su tsallake ba. So dole ka ja inda ake sassauta gudu kamin ka tsallaka a wurin nan. Masu tafiya a mashin, babban ƙalubale da muke da su akan masu mashin shine competition. Ba sa ganewa cewa su ɗin nan fa suna da haɗari, suna da rauni. Na ɗaya, kafansu biyu ne, ba kamar mota mai kafa huɗu ba. Na uku, su a waje suke. Akwai abin da ake kira a turance exposed road user. Shi ba abin da ya tare shi, daga kana buga shi jikinsa kake buga. Na biyu, akwai mafi yawa kuma wanda suke tafiya ba hulan kwano. Idan an faɗi, kaga kai zai fara samun rauni, kamin ka ankara mutum ya jikata ko kuma a rasa rai. Na uku, masu mashin keke, su wannan keke da ake kira keke napep, ita ma za ka same ta tana ma'amala cikin motoci. Ita ta manta fa cewa ba ita mota ba ne ba. Na ɗaya, ba ta da ƙarfin mota. Na biyu, ba ta da saurin mota. Na uku kuma ba ta da nauyi. Ko da ma trailer ne ta garzaya, ita tana iya losing balance akan hanya. To duk wayannan abubuwa suna iya taimakawa wajen kara yawan haɗuran da muke samu a tsakanin wayannan masu rauni a cikin al'umma. Airport Road, wannan hanya ne da take da yawan haɗari sosai, kuma haɗura wanda suka shafi keke da mashin da masu tafiya a kafa. Sannan Kubwa Express, su ma muna da wannan. Sannan cikin gari, musamman wajejen Area 1 inda muke da su da yawa, da AYA, da kuma hanyar nan da ake kira hanyar Mararaba har zuwa Nyanya. To wannan wuri ma hanyoyi ne wanda suke da yawan haɗari. Babban damuwa shine yawancin waɗannan da ake kashewa cikin wannan miliyan 1.200 ɗin, yawancin su suna nan daga ƙasashe ne masu tasowa, wanda Najeriya tana daga ciki.
Kuma a nan ne kuma yawan motocinmu ma ba su ma kai na ƙasashen yamma ba. Amma duk da haka in ya zo ga haɗari da yawan mace-mace, sai ka ga a nan ne ya fi yawa. To a lokacin da muke wannan bita da karin ilimi da faɗarkarwa da muke yi, duk wannan abubuwa muna sawa cikin bayanan da muke wa mutane, kuma cikin ilmantar da muke yi, gaskiya muna jawo hankulan duk masu mota su san cewa wannan hanyar ba a yi shi don mutum ɗaya ba. Kamar yadda mai mota yana da dama a kan shi, mai mashin yana da dama, mai kafa shi ma yana da dama, mai keke yana da dama. So ba wanda aka ce wa an yi hanyar nan wai don shi ɗaya.